A Hausance, wani bayani za ka ma al'ummar jihar Zamfara akan wannan ci gaba da ya zo?
So shi Zamfara Electronic Governance Platform, wanda a taƙaice ake kira eGov Connect, wani platform ne wanda wata manhaja ce wadda gaba ɗaya wato members na Zamfara State Executive Council, wanda sun hada da kwamishinoni da special advisors, daga 1 ga watan Agusta ba za a ƙara kai ma gwamna file cikin ofis ɗin shi ba. Duk wani memo da kwamishina zai rubuta ko special advisor, memon nan za a tura shi ne ta wannan manhaja. Sannan kuma idan an tura shi, duk inda gwamna yake duniya ba sai ya ɗauki files ya tafi da su ba, ko kuma in bai nan wani emergency ya taso a ce ai gwamna bai bada approval ba, sai an jira ya dawo sannan a yi. Duk inda yake duniya yana da access ga wannan manhaja, kuma zai ci gaba da aiki ne kamar yana cikin ofishin shi.
To, kun soma da membobin majalisar zartaswa ta jiha, ya sauran matakai, musamman kan sha'anin gudanarwa na mulki?
Ka san shi canji, duk abin da aka ce maka an shigo da shi sabo, ba za ka ɗauke shi gaba gadi ba. So abin da ya sa muka tsaya ga su mambobin majalisar zartarwa, saboda su ne muke so mu yi gwaji da su, mu gano ma in akwai wata matsala wadda ba mu gani ba ko wadda ba mu sani ba, wadda za mu iya ɗinkewa kayan a saukar da shi. Amma dai tsarin shi ne za a fara da su kwamishinoni da special advisors waɗanda suke attending council, dan daga gare su za a sauka zuwa manya-manyan sakatarora na gwamnati, manya-manyan shugabanni na hukumomin gwamnati, manya-manyan daraktoci, har abin da ya ƙasa. Wato abin da Bature ke cewa, "The journey of a thousand miles begins with a step." So wannan hwari ne. Idan aka fara aka ci gaba aka ga inda yadda kamun ludayin yake, ina tabbatar maka sauran ma'aikatu da sauran matakai na gwamnati duka kowa za a ɗora shi akan wannan manhaja. Kuma shi daɗin wannan manhaja ita ce, idan gwamna aka tura mishi da memo kuma ya bada approval, to gwamna yana iya dubawa ga manhajar nan ya ga shin kwamishina wani da nibba approval ya je ya yi kaza, ina an kwana. Yana iya tambaya ta yi me ake ciki, ina matsala take, ko kuma me yasa ni ga matsala kaza. Abu na biyu da wannan manhaja take kunshe da shi, akwai abin da ake kira AI, wato ilimi wanda duk wani information da kake buƙata, wasu bayanai da kake buƙata akan yanayin aiki, to idan ka kai querying din wannan, idan ka tambayi wannan manhaja, za ta gaya maka. So kaga zai zo da aiki sauƙaƙe. Akwai abin da Bature ke kira Chat GPT. So abin da mu muka yi ya mahi Chat GPT wurin yadda za a gyara aikin, ya zama duk kowane kwamishina kafin ma ka rubuta memo kana da masaniya na kwakwara, cikakkiyar masaniya wadda ya ma ya kamata ka yi memon nan, kuma in ya je kana sa ran insha Allah gwamna in ya karanta zai gamsu da duk abin da ka rubuta.
Na wani irin alfanu ne kake ganin jihar Zamfara za ta samu a cikin wannan tsarin da kuka kawo domin inganta aikin gwamnati?
Ɗaya daga cikin alfanun shine gaugawa. Mun riga mun sani cewa matsalolin da suke tattare da aikin gwamnati ya ta'allaka ga yadda fayil ka tafiya daga ofishi zuwa ofishi, wani ma ya ɓace, wani ma ba za a gan shi ba, wani ma sacewa ake yi da sauransu. So wannan zai gaggauta aikin gwamnati. Duk abin da ya taho teburinka a matsayinka na kwamishina ko babban mai bada shawara, so za ka yi treating ɗin shi cikin sauƙi kuma ka tura shi ya hita ofis ɗinka. Abu na biyu shine akwai abin da ake cewa security, information security. Muna da masaniya irin yadda takardun gwamnati da fayilola suke yawo a gari. Sai ga masinja yana, saboda yana da access da file, ya ɗauki hoton wata takarda wadda bai kamata al'umma ta gani ba, sai a ta a ringa yaɗawa. To shi wannan platform ɗin, wannan manhaja ɗin ta yi maganin wannan. Manhaja ce wadda ba za ka iya downloading takarda ba. In ka ɗauki hoto, zai nuna ka ɗauki hoto da kuma lokacin da ka ɗauki hoton nan. Ba za ka iya screenshot ba.
So an riga an sami shi wata abin da ake kira cyber security features, wanda aikinka kawai ka shiga ciki ka yi aiki, ka gama, ka hita. So wannan zai yi maganin matsaloli na yaduwar takardun aikin gwamnati da suke hita, sai ka je ma business center ka ga wata takarda ta gwamnati. To wannan abin da ya sa mai girma gwamna yake so ya tabbatar da cewa an bi wannan tsari. In ba ku mance ba, shi mai girma gwamna daga banki ya hito, can inda ya hito duk ana amfani da waɗannan abubuwan. So kuma abin da yake so ya ƙara tabbatarwa kenan a hukumance a gwamnatin jihar Zamfara. Kuma in Allah ya so ya yarda, za mu saukar da wannan manhaja ga sauran matakai na gwamnati, insha Allah.
To a ƙarshe dai aikin zai tahi tsaftace, ya kauda duk wani cin hanci da rashawa.
Insha Allah.
Masha Allah, muna godiya.
Alhamdulillah, masha Allah.
Alhamdulillah, masha Allah.
Alhamdulillah, masha Allah.
Alhamdulillah, masha.